A wani mai da martani da Sheikh Sidi Munir, wakilin 'yan uwa na Sokoto, ya yi dangane da wata takarda da ta riƙa kewayawa wadda ta zargi 'yan uwa musulmi na harkar musulunci a Najeriya da yunkurin bibiyan jami'an tsaro a jihar Niger, musamman ma dai a garin Suleja. Ya bayyana cewa wannan jita-jita ko wannan labari bai da tushe ballantana makama. To daga nan ABS na tuntuɓi Sheikh Sidi Munir wanda nake tare da shi yanzu haka kai tsaye ta wayar tarho, inda kuma na fara tambayin shi dangane da takamaimai menene ya faru a jihar ta Niger.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. Wato kamar yanzu wani rahoto wanda ya hito kwana-kwanan nan, kusan ina iya cewa wannan mako ɗin, a ɓangaren jihar Niger, wanda yake kusan ma su za su sha mamakin kila da ya kawo hannunmu, wanda kamar jami'an tsaro wasu wasu suka aika mu, ba wai abu na wanda ya zan sun watsa shi ya zan ga majiyar jama'a ba. To amma dai cikin ikon Allah da yake al'umma ta harka yanzu ƙarƙashin harka islamiyya, to ta zama al'umma wadda yake da faɗi. To sai muka samu labari kuma tabbatacce, musamman ma a takardarsu da suka watsa ma junansu, cewa 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky suna ƙoƙarin kawar bibiya da kuma kai hari ga jami'an tsaro. Wanda wannan gaskiyar magana ba yau ne aka saba samun ire-iren waɗannan. Illa dai abin da ya ba mamaki mai yawa ko da yaushe ɗaya daga cikin biyu su jami'an tsaro a fahimtar mu sukan yi haka in ana zamne lahiya saboda wani guri da suke son su cimma ga harka, sai su diran mu harka da sunan wannan rahoto da suka watsa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma suna yin haka su waɗanda ke kai musu labari ba don sun tabbatar suwa ba, in suna son su yi amfani da wannan dama su yi claiming ɗin kuɗi ta hannun hukumar 'yan sanda waɗanda za a ba su don tsaron wanda suke cewa ga wannan barazana da suka wata za ta afku. To sai kawai su hidda rahoto su ce ga wani abu da zai faru. Sun yi ta muna irin waɗannan allegations ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kuma alhamdulillahi sai zaman cewa mukan samu labari, kuma irin waɗannan matakai da muke ɗauka na hidda wani sakamako ko bayan taro ko kuma wani martani dangane da maganganun su, shikan kareta su take yanke, musamman da yake yau duniya ta zama ƙauye guda. To shi ne samu ka ɗauki wannan mataki na karyata abin da suka faɗi, don mun san sun yana don su cimma wasu muradu nasu. To sai muka nisanta harka islamiyya da wannan abin tun da tun tsawon shekaru har ma kama jagora da aka yi da rusa mahallan yan uwa, ba wani abu da ɗaya daga cikin mu yi na martani ko na kai hari tsawon shekaru, sai dai mun bi tsari da ka'ida wadda ya kamata ya zamanto mun bi mu bi kadin abin. Kuma ta haka na an kai aka shiga kotu, lauyoyinmu suka tsaya har Allah ya kawo ƙarshe al'amari, jagora da mai ɗaki ne suka hito da kuma sauran ma 'yan uwan da aka kakkama.
To Malam Sidi, ganin cewa dai wannan tuhuma ce babba, ko da ke a cikin jawabinka kamar ka yi tsokaci kan irin matakin da aka ɗauka, takamaimai me aka yi ne? An yi fira da 'yan jaridu ne ko dai kuma aika da saƙo ne na ƙaryata wannan batu?
Eh, mun hidda takarda wadda take da sa hannuna wadda muka ba da bayanai dalla-dalla, sai zamantun mun cinci wasu jaridodin da suka fi shahara da kuma hituwa da abubuwa muka aika musu. Ba an hira na ba, amma dai mun zauna mun yi release article wanda in irin haka ta faru ɗaya daga cikin biyu, ko mu hira da 'yan jarida ko kuma mu hidda abin da ra'ayinmu da kuma martani na kariya ga harka da ma'abuta harka akan wannan abinci. Wanga karo shi abin da muka yi, rubuta muka yi kuma muka zaɓi wasu jaridodi, sannan muka zaɓi social media ita ma da yake Tana taimakawa ga inci sharan abin, sai muka watsa haka haka, kuma ba su 'yan jarida su ma suka sa. Wani ma daga cikinsu sai da ya ƙoƙarin sai ya san kamar ina source ɗin asalin maganar da mun kai ta hetu, wanda mu mun san cewa ba aiki ne na shi muna wannan bincike, amma abin ban mamaki sai ga ya bayan ya haɗa rahoton shi da kai ne ya bi har ya samu tabbaci da takardar da kuma inda ta hito. Sai zamanto ya ƙara ƙwarin gwiwar sa wannan saƙo ɗin, saboda ya ji tabbaci babu wani allegation, ba ƙage, ga hannunsu ta hito, kuma ya samu source ɗin da ta hito. Lalle akwai daga cikin su 'yan jaridar da wannan mataki da ya ɗauka don ya confirm game da sa labarin, sai wannan ya bashi natsuwa.
To a ƙarshe, kamar wanne kira za ka yi wa al'ummar musulmi dangane da irin wayannan abubuwa da ke faruwa?
To alhamdulillah, kira na ga al'ummar musulmi, alhamdulillah, ita wannan da'awa da jagoran mu, shugaban mu Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky yake jagora a gare ta, to ba rana guda ko kuma ba kowar da'awa ta a cikin al'umma ba. Ta yi shekara 40 wannan ba Allah yana kira, kuma an san shi, an san mu mabiya gare shi da bin ka'ida da kiyayewa da tsayawa inda jagora ya aje mu. Ba a san mu da wani aiki ko na ta'addanci ko na fakam da yawa ma akan yi abubuwa na harigido. Kamar ban manci a Zaria, na san lokacin da an kai abin da ya shahi jidalin zaɓe na lokacin Buhari, akwai kashe-kashe da diran ma'arna da sauransu, amma mawaka inda suka samu a wajen jagora waɗanda ya zamanto cewa su ba addinin mu guda da su ba, to sun samu taimako mai ƙarfi ta ɓangaren jagora da kuma almajirai ne na ba su kariya da tsare su kada ya zama mutanen gari su afka musu. Saboda haka irin wannan tunani har a jami'an tsaro, yana kira ga al'umma wadda suka san mu, in wani abu ya samu irin wannan, to yana da tsananin muhimmanci kamar da yanzu aka ji daga gare mu kuma muka watsa, to mutane su saurara shi a adalci ba ɗai don security Najeriya gaskiya yanzu ba su da wani aiki sai gamani su haɗa wanga da wanga, su haɗa wanga da wanga, ko su ba da rahoton ƙarya don su ci wata moriya. Ya kamata zama mutanen ƙasa sun saba da su tsawon shekaru, mu dai ba a ganin wani abu na ta'addanci yana hitowa daga gare mu. Ko yi mana an kai, to ba a ganin cewa wai mun ce mun yi ramuwar gayya, sai dai mu bi kadin abinmu ta hanyar da aka bin kadi wadda kuma ta halatta, wadda ko aka iya fahimtar mun sa balaga da hankali wajen neman hakkinmu.